Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. A shiri ne da kamar yadda kuka sani wanda yake ƙoƙari ya kawo wasu daga cikin falalolin Sarkin Muminai Imam Ali alaihi salam. A zaman makin da suka gabata muna magana ne akan falalar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ta Imam Ali alaihi salam, na cewa matsayin Imam Ali alaihi salam a gurin shi kamar matsayin Haruna ne a gurin Annabi Musa alaihi salam. Wanda mun yi magana akan abin da yake da alaƙa da sanadin ruwaya ɗin, kuma muka zo magana akan abin da yake da dangantaka da saƙon da ruwayar take ɗauke da shi, wanda muka ce saƙon da wannan ruwayar take ɗauke da shi yana tabbatar ma da Imam Ali alaihi salam kowanne muƙami da Annabi Haruna alaihi salam yake da shi in banda annabtaka. Wannan kuma saboda annabtakar ita ce wacce uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin ya togace ta da cewa illa annahu la nabiyya ba'di. Wannan ya sa muka zo muka ce muka kalli abubuwan da Alkur'ani mai girma ya tabbatar ma da Annabi Haruna alaihi salam. Wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam ma yana da irin waɗannan abubuwa ɗin in muka cire annabtaka. Wannan ya sa muka gangaro muna buga misalsalai har muka zo maganar cewa daga cikin abin da Annabi Haruna alaihi salam yake da shi akwai cewa ya yi tarayya da Annabi Musa alaihi salam a gurin isar da saƙo, wanda yake tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam ma ya yi tarayya da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam gurin isar da saƙo. Amma wace irin tarayya? Wannan ya sa muka zo muka karanta hadisin da yake maganar cewa an tura Khalifa Abubakar ya je ya karanta surorin Bara'a, ayoyin Bara'a. Da bayan ya kama hanya sai uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Imam Ali alaihi salam ya ce ya je ya samu Khalifa Abubakar ya karɓi waɗannan ayoyin ya je ya isar. Bayan Khalifa Abubakar ya dawo yana kuka yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani abu ya sauka a kaina. Sai uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi, Jibril alaihi salam ya zo mini cewa ba wanda zai isar da wannan saƙon sai ni ko kuma mutumin da yake minni daga gare ni yake. Mun yi ishara da nuni da cewa wani irin saƙo ne wannan ba wanda zai isar da shi sai mutumin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma mutumin da yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma mu ce minni yake a maimakon uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan muka ce wannan saƙo ne. Muka kalli saƙonnin da ake isarwa, za mu ga cewa akwai saƙonni kala biyu. Akwai saƙon da za ka iya ce mishi saƙo ne ibtida'i mubashar, wanda kai tsaye ake so a isar da shi, wato ayoyin Alƙur'ani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayinsu. Waɗannan ayoyin wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ba wani waɗannan saƙonnin ayoyin ya ce je ka isar.
Ba tare da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ma mutane ba. Sai ya zama mutane a bakin wa za su fara ji? A bakin wannan mutumin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba waɗannan ayoyin ya karanta. Wannan shine tabligi ibtida'i. Akwai tabligi na game gari, wanda shine saƙo ya zo ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ma mutane saƙon, sai ya zama yanzu mutane sun ji kai tsaye daga bakin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ɗauka su ma su je su isar. Wannan isarwa ɗin ya bambanta da na farko, saboda na farko ba a ji wannan saƙon daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. A gurin wa aka fara ji? A gurin wannan mutumin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba saƙon ya ji ya isar. Wannan yake ishara da nuni da cewa saƙo za mu iya raba isar da saƙo zuwa kashi biyu: akwai ibtida'i, akwai kuma na game gari. Wannan saƙon da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba Imam Ali alaihi salam ya isar, saƙo ne ibtida'i, saƙo ne da ba wanda zai iya isar da shi sai mutumin da yake da muƙamin minni. Wa illa da a ce saƙo ne ɓangare na biyu, wannan wani abu ne da kowane musulmi zai iya isar da shi. Balma ba kowane musulmi zai iya isar da shi ba, tun daga lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aka saukar mishi da ayoyin Alkur'ani ya karanta, ila yaumina hadha, har yau ɗin nan al'umma suna isar da wannan saƙon na uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma lokacin da uban tafiya yake cewa wannan saƙo ne da ba wanda zai isar da shi sai mai muƙamin minni, ko dai ni in isar da shi ko kuma mai muƙamin minni, wannan yana nuna kaɗa'an ba ɓangaren saƙo ne na biyu ba, ɓangaren saƙo ne na farko. Wannan abin da yake da kyau 'yan uwa masu kallo mu yi la'akari da shi. Abu na biyu shine cewa me yasa a farkon al'amari uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura Khalifa Abubakar? Tun farko bai san cewa wannan saƙon ba wanda zai iya isar da shi ba sai kai uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko mai muƙamin minni ba, ko kuma la ya sani? Itikadin mu da imanin mu, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun a farkon al'amari ya san cewa akwai saƙon da ba wanda zai isar da shi sai shi ko kuma mai muƙamin minni. Wannan Jibril alaihi salam ya sanar da shi, ba wai bayan ya tura Khalifa Abubakar ba ne sannan Jibrilu alaihi salam ya zo yake ce mishi ba wanda zai isar da wannan saƙon sai kai ba. La, tun kafin ya tura shi ya san cewa wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai ni, sai mai muƙamin kuma minni. Idan wannan haka ne, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara tura Khalifa Abubakar? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ne ya bayyana matsayi da muƙami ɗin Imam Ali alaihi salam, da bayyanawar da za ta isa a zuwa ga duk wani mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya tattaro hankalin al'umma zuwa ga wannan muƙami ɗin, zuwa ga wannan falala ɗin ta Imam Ali alaihi salam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so duk wani abu da nan gaba za a zo na ɗauke falala ɗin daga falala uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya mishi alamar tambaya. Na farko muka yi la'akari da janyo hankali. Lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce maka Abubakar, ga wannan saƙon, je kai isar. Wannan zai zama cewa dukan al'umma sun san cewa an tura Abubakar ya je isar da saƙo. A lokaci ɗaya kuma bayan ya kama hanya ya tafi, sai aka sake tada Imam Ali alaihi salam aka ce ya same shi ya karɓa wannan saƙo ɗin, shi ya je ya isar. Wannan abin da zai zo a ƙwaƙwalwar sahabbai Da shi kanshi Khalifa Abubakar da duk wani da ya san wannan matsala ɗin, da ya san wannan aiki ɗin, me yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi wannan aiki ɗin? Wannan zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ya bayyana falalar Ali alaihi salam, bayyanawar da za ta wanzu a cikin kwakwalen al'umma ta yadda za su kalle ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a matsayinta na falala. Amma me zai kare da za mu kaddara tun farkon al'amari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba Imam Ali alaihi salam wannan? Babu shakka, na farko, ko da ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan saƙon ba mai isar da shi sai ni ko mutumin da yake tare da ni, za a iya zuwa a yi mishi kanikanci, a yi mishi wata kwaskwarima. Bal ma za a iya samun wani ya ce me yasa ya ba Ali alaihi salam? Saboda Ali alaihi salam shi yake zaune kusa da shi. Wannan yana nuna cewa da wani ne ba Ali alaihi salam ba zaune a kusa da shi, da shi zai ba wannan saƙon ya je ya isar. Wannan yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya fara bai wani, saboda ya cire wannan alamar cewa da ai bisa kaddara ne aka ba Ali alaihi salam. La, ba bisa kaddara ba ne. Ya fara ba Khalifa Abubakar. Bayan ya kama hanya ya ce a je a tarar da shi a karɓo. Wannan dole za a zo a yi tambaya, kamar yadda kuma haka ya auku. Shi kanshi Khalifa Abubakar yana dawowa da kuka ya dawo. Wannan sai uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi wannan saƙo ne da ba wanda zai isar da shi sai ni ko mai mukamin minni. Wani a bisa ɗabi'a, kamar yadda muka yi ishara, makarantar salafiyya sun yi ƙoƙari a ya zama cewa ba sa kallon wannan hadisi ɗin a matsayin falala. Wannan a bisa ɗabi'a a nan suna fuskantar matsaloli guda biyu, cewa wane irin saƙo ne aka ba Imam Ali alaihi salam? Na biyu, me yasa aka ba shi? Saboda kawai yana da muƙamin minni ne, ko kuma la, wani abu ne da a al'ada haka ake yi? Na uku, Khalifa Abubakar ya ci gaba da jagoranta aikin hajji, ko kuma la, Imam Ali alaihi salam yana karɓa ya koma? Wani abubuwa guda uku ne da suka ba su aiki sosan gaske a gurin su yi ishara da nuni da cewa la, wannan ba wani abu ba ne na a zo a gani ba, wani abu ne da a jahiliya haka aka fara. Wannan da Imam Ali alaihi salam ya karɓa ya zauna a cikin a ƙarƙashin jagorancin Abubakar har aka je aka yi aikin hajji. Malami na farko, ko haska mana ibarar shi, yan uwa masu kallo, yake cewa inna ba'da shi'a yukabbiruna hadhihi al-maziyyata li Ali alayhi salam ka'adatihim wa yudhifuna ilayha ma la tasihhu bihi riwayatun wa la tu'ayyiduhu dirayatun, fayastadilluna biha ala tafdilihi ala Abi Bakr wa kaunihi ahaqqa bil khilafati minhu, ويزعمون أن النبي صلى الله عليه وسلم عزل أبا بكر من تبليغ سورة براءة لأن جبريل أمره بذلك، وأنه لا يبلغ عنه إلا رجل منه، ولا يخصون هذا النفي بتبليغ نبذ العهود وما يتعلق به، بل يجعلونه عاما لأمر الدين كله، مع استفاضة الأخبار الصحيحة بوجوب تبليغ الدين على المسلمين كافة، كالجهاد في حمايته والدفاع عنه، وكونه فريضة لا فضيلة، وكونه فريضة لا فضيلة فقط. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على مسمع الألوف من الناس: ألا فليبلغ الشاهد الغائب. وهو مكرر في الصحيحين وغيرهما. وفي بعض الروايات عن ابن عباس: فوالذي نفسي بيده إنها لوصيته إلى أمته، فليبلغ الشاهد al-ghaiba. Wa hadithu ballighu anni walau ayatan rawahu al-Bukhari fi sahihihi wa Tirmidhi. ولولا ذلك لما انتشر الإسلام ذلك الانتشار السريع في العالم. Wannan malamin yake cewa inna ba'd shi'a, haƙiƙa lalle wani ba'ali daga cikin ma 'yan shi'a sun girmama wannan falala ɗin ta anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Sun girmama ta, wata falala ce mai girma, lala sun girmama ta ka adatihim, al'adar su dama haka take, cewa duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa akan Imam Ali sai su girmama shi su wuce gona da iri. Wa yudifuna ilaiha, kuma suna ƙara ma riwayar ma la tasihhu bihi riwayatun, abin da ba wata riwaya da take tabbatar da shi, sai su ƙara ma wannan falala ɗin wani abu da ba wata ruwaya da take tabbatar da shi. Sannan bin ƙwaƙwafi a cikin al'amurra da bin ƙwaƙwafi a sanadi a matanin ruwaya da ganin saƙon da take ɗauke da shi, shi ma ba ruwayar da wannan, ba wani bin ƙwaƙwafi a matanin ruwaya da yake tabbatar da abin da suke faɗa. Menene suke faɗa? Ya ce saboda haka suna kafa hujja da wannan falala ɗin akan fifikon Imam Ali alaihi salam akan Abubakar. Wannan falalar in ya zama yana da muƙamin Haruna min Musa, yana nuna cewa fa ya fi khalifa Abubakar ba. Wannan a zamanmakin da suka gabata mun yi ishara daga cikin abin da yake nuna babbar falala ce da aka kirkiri hadisi aka ce khalifa Abubakar yana da irin wannan falalar. Wa illa da ba falala ba ce ba buƙatar a kirkiri hadisi da cewa khalifa Abubakar shi ma manzila ɗin shi a gurin shi kamar Haruna ne a gurin Musa. Wannan mun yi bayanin shi kamar yadda wuce. Ya ce wa kaunihi a haƙƙa bil khilafati minhu, kuma wannan yana nuna cewa kalifanci na Imam Ali alaihi salam ne. Ya ce kuma 'yan shi'a ɗin nan suna riya cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cire khalifa Abubakar ne daga isar da wannan saƙo ɗin na sura ɗin Bara'a, saboda Jibrila alaihi salam ya gaya mishi cewa ba wanda zai isar da wannan saƙon sai kai ko kuma mutumin da yake da muƙamin minni. Wannan ya ce 'yan shi'a suke riya shi, wanda yake nuna ma kamar a littattafan sunna ba wata ruwaya mai nuna haka. Ya ce wala ya khusuna hadha nafiya, wannan korewar da uban tafiya ya yi. Ya ce wala Allah wani zai zo ya ce to ai a sunna akwai ruwayoyin nan. Ya ce ba matsala akwai su, amma wannan la yuballighuhu anhu illa rajulun minhu, wannan nafi ne na korewa, ba yana cewa wai a komai irin wannan saƙon ba wani mutumin da zai isar da shi ba in ba Ali alaihi salam ba. La, wani alkawari ne yake da buƙatar a je a warware da abin da yake da alaƙa da ire-iren shi. Bal suna sanya wannan amman, suna sanya shi wani abu ne na game gari a duk abin da yake da alaƙa da addinin musulunci. Wannan kuma wani abu ne da ba zai yi ba, saboda in kuka ce ba wanda zai isar da saƙon addini sai Ali alaihi salam, wannan ya ci karo da hadisai waɗanda suke mustafidai ne masu yawa ne, waɗanda suka ruwaici na ci yawa da ma'anar yawar istifada. Wasu hadisai ne ba hadisi ɗaya biyu ba ne, la, hadisai ne da suke wajabta a isar da saƙon addini, kuma wajabcin ya shafi kan al'ummar musulmi baki ɗaya, kamar jihadi gurin kare addini, kiyaye addini da kare addini. Bal wannan abin farida ce cewa wannan isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajibi ne, ba wai mustahabbi ba ne faƙat. Me dalilinka? Ya ce a hajjin bankwana a dubban mutane suna sauraren shi, ya ce fal yuballighi shahidu al-ghaiba, wanda yake nan ya isar da wanda baya nan, shahidu wanda ya gani ya isar da wanda bai gani ba. Yake cewa daga a wasu ruwayoyin Ibn Abbas yake cewa na rantse, na rantse, na rantse da wanda raina yake a hannun shi, wannan wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce zuwa ga al'umma. Saboda haka wanda yake nan ya isar mu da wanda baya nan.
Sannan hadisin ku isar daga gare ni ko da aya ce, Bukhari ya ruwaice shi a sahihin shi, haka Tirmizi ya ruwaice shi. Idan da ba dan wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a isar da addini, kowa da kowa ya isar da addini ba, da addinin musulunci bai samu wannan yaduwar, da bai yadu kamar yadda ya samu yaɗuwa a duniya ba. Wannan yake nuna cewa wannan wani kuna wani magana ce akan wani abu da ya saba ma hadisai. Wannan ina ya zo? Tafsirul Qur'anil Hakim, tafsirul Manar, a haska mana sunan littafin Muhammad Rashid ibn Ali Rida ne, Muhammad Shamsuddin ne, wafatinsa shekara ta 1354, bugun Hai'a al-Misriya ce al'amma lil kitab, bugun shekara ta 19 a shekara 1990 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 12, a juzu'i na 10 shafi na 144. Da ya zama cewa ana yi muna ishara da cewa za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala in mun dawo daga hutun rabin lokaci zan yi ta'aliki da ƙarin bayani akan maganar shi, saboda haka ku biyo mu.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يثير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta abin da wani daga cikin malaman Salafiya Wahabiyya ya bayyana cewa 'yan Shi'a sun girmama wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam na cewa ba mai isar da saƙon surorin bara'a sai mutumin da yake ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma mai muƙamin minni. Wannan malamin sai ya zo ya ce alhali abubuwa da yawa, ruwayoyi da yawa suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba al'ummar shi umarni, wanda yake kuma wannan yana nuna wajibi ne akan kowa cewa wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan da saƙon da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Wanda muka kalli zantukan wannan malami ɗin za mu fahimci cewa a ina ya samu kuskure ne. Shi ya ɗauka isar da saƙo a cikin addinin musulunci isarwa iri ɗaya ce. Wannan ya zama isar da saƙo iri ɗaya ne, wannan yana nuna cewa kenan akwai kwaro. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba wanda yake isarwa sai ni ko mutumin da yake muƙami mini. Wannan kuma yana nuna cewa wanda yake falyuballighu shahidu al-ghaiba, wanda yake nan ya isar da mar wanda baya nan, wannan yana nuna kenan akwai karo. Saboda haka akwai buƙatar mu yi tasarrufi a cikin ruwayar mu ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi a wancan isar da sako wani abu ne da yake da alaka da warware alkawari, kuma ba wata falala ba ce, mutanen jahiliya haka suka saba gudana. Wanda muka zo muka kalli bayanin da muka yi cewa kalla al'amari ba haka yake ba, isar da saƙo kala biyu ne. Akwai tabligi ibtida'i, shine uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin mutane su ji daga bakin anwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi, kafin mutane su ji daga bakin shi ya tura wani ya zama ta bakin wannan mutumin za a fara jin wannan saƙon. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi wahayi, shi kuma sai ya ba wani saƙon ya ce je ka isar. Wannan muka ce shine tabligi ibtida'i, kuma a kan shi wannan hadisin surorin bara'a suke magana.
Ba wai yana magana ba ne akan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, sahabbai kowa ya ji ba, sannan aka ce ma Ali alaihi salam je ka isar da wannan saƙon, ko aka ce ma Abubakar je ka isar da wannan saƙon. La, saƙo ne da mutane ba su fara jin shi ba, suna da buƙatar su ji shi daga bakin ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko muqamin minni. Ba wai wani abu ba ne irin wannan isar da saƙo da kowa yake nufi ba. La, wani isar da saƙo ne na musamman. Wannan yasa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba mai isar da irin wannan saƙon sai mutumin da yake da muƙamin minni. A bisa wannan asasin, wannan yana nuna cewa wannan gyaran fuskar da wannan malamin yake yi ba daidai ba ne, saboda shi yana magana isar da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta, mutane kowa ya ji, yanzu ana so kowa ya je ya isar. Mu kuma muna maganar cewa la, wannan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dalilin cewa ba mai isar da shi sai ni ko mai muƙamin mini, wannan kada'an za ka fahimci cewa ba irin wancan saƙon ba ne. Wani saƙo ne na musamman wanda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga karanta ma mutane ba, yana so ya karanta ma wannan, shi kuma wannan ya ji ya karanta ma mutane saƙo ɗin. Wannan ba isarwa iri ɗaya ba ce. Wani lokacin da ya tabbata cewa wannan isar da saƙon shine irin wannan da muke magana tabligil ibtida'i, wato ya zama mutane a farkon su ji ayoyin a bakin wa za su ji? A bakin Ali alaihi salam. Wannan yana nuna falala ce ba 'yar ƙaramar falala ba. Bal dole ya zama cewa wannan mutumin da za a ba irin wannan saƙon ya je ya karanta ma mutane yana da muƙamin cewa ba yanda za a yi ya yi kuskure a gurin isar da saƙon nan, ba yanda za a yi ya yi ganganci gurin isar da saƙon nan, gurin ƙara shi ko rage shi. A dunkule dole ya zama ma'asumi ne. Wa illa a ɗauka saƙo ga mutumin da ba ma'asumi ba, akwai tsammanin zai iya har da cewa ba daidai ba, ko zai iya sa son rai ya ƙara ya rage. A bashi irin wannan saƙon da ba a ji shi a bakin kowa ba sai a bakin shi, wannan ba hikima a kai. Dole ya zama cewa wani mutum ne da aka ba saƙon da ana da yaƙini la a tuntuɓen ba zai yi tuntuɓen harshe ba a gurin isar da shi, ba zai yi kuskure ba, ba zai yi ganganci ba wurin ƙari ko rage. Saɓanin saƙo na farko, na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa gaban mutane, wane zai zo ya isar, wane ma zai isar, wane zai isar. In akwai kuskure a gurin fahimta ko a gurin isarwa, tunda mutane da yawa suka ji, za a tada wannan kuskure ɗin. Wannan yasa zaka ga a hadisi a cewa ne ya ba da labari, amma ƙarin bayanin hadisin ya zo a guri kaza. Wannan yana nuna cewa saƙo na biyu falala ce akan saƙo na farko. Me muka faɗa ba wannan ba? Ba girmama shi muka yi ba. Baka tsaya ka yi tadabburi a cikin zantukan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. Da ka tsaya ka yi tunani, za ka fahimci cewa wanda zai cewa falyuballigi shahidu al-ghaiba a matsayin shi na balarabe, ba zai zo ya ce kuma ga wani saƙo ba mai isar da shi sai ni ko mutumin da yake da mukamin minni ba. Kuma a lokaci ɗaya ya ce shahidu wanda yake nan ya isar ma da wanda baya nan, kuma sai ya zo ya ce ga wani saƙo ba mai isar da shi sai ni ko mutumin da yake da mukamin minni. Wannan yana nuna ma saƙon da ya ce wanda yake nan ya isar da wanda baya nan ya bambanta da saƙon da yake cewa ba mai isar da shi sai Ali alaihi salam. Ya ce riyawa ake wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce haka. La, ba riyawa muke ba. Hadisan nan mun karanta su a littattafan ku suka zo, malamai sun inganta su. Bal za ka ga gurare mabambanta uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ta faɗa cewa ba mai isarwa daga gare ni sai Ali alaihi salam.
Ku haska mana wannan hadisin mai namba 1320, yake cewa an Habashi ibn Junada qala فقلت يا أبا إسحاق أين رأيته؟ قال وقف علينا في مجلسنا فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول علي مني وأنا منه ولا يؤدي عني إلا علي. Yake cewa wannan Habashi ibn Junada ya tsaya a kanmu a majalisarmu, yake ce mana uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aliyun minni, Ali daga gare ni ne, wa ana minhu, ni ma daga Ali ne, wala yu'addi anni illa Ali, ba mai isarwa daga gare ni in ba Ali alaihi salam ba. Mutumin da zai iya isar da irin wannan saƙon a gurina, a zai isar da saƙo irin wannan daga gare ni, sai mai muƙamin minni ana wa ana minhu, nima daga gare shi nake. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, la'annahu la nabiyya ba'di. Kaga wala shi ma wannan hadisin irin na farko sai da ya kore, sannan ya zo ya tabbatar. Muka ce la ilaha, kaga sai da ka kore duk wani ilahi sannan ka tabbatar illallahu, sai Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, wanda yake ya fi kowa fasaha a larabci. Yake cewa wala yu'addi anni, ba wani wanda zai isar daga gare ni illa Ali, sai Ali. Wannan yake nuna cewa wannan isarwa din ba irin waccan isarwar bace da yake cewa fal yuballighi shahidu al-ghaiba ba. Wa illa da irin ta ce bai da buƙatar ya ce wala babu, sannan ya zo ya ce illa sai kaza. Wannan yan Shi'a ne suka kirkire shi. Hadisin farko ma mun karanta shi a littattafan sunna, wannan hadisin ma a littattafan sunna yake. Wannan a ina ya zo? Kitabu Sunna, ta'alifin Abubakar ibn Abi Asim, wafati shekara ta 287, bugun Maktabatul Islami ne, bugu na farko shekara ta 1400, wanda ya daidai da 1980 miladiya ke na. Littafin yana da juzi'i biyu, a juzi'i na biyu shafi na 598. Wannan duk mutumin da ya kalli wannan maganar zai ce kada'an saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba wani wanda zai isar da shi sai Ali alaihi salam, kada'an ba shine wannan saƙon da yake cewa wanda yake nan ya gaya ma wanda baya nan ba. Wannan wani abu ne da bai da ma'ana. Wannan da yake cewa wai diraya, da ya tsaya ya yi tadabburi a waɗannan hadisai ɗin, da ya fahimci cewa asasan saƙo ba iri ɗaya ba ne. Wannan saƙon yana wani wadi, wancan saƙon yana wani wadi na daban. Ya yi hannun riga ne, bai fahimci karatun ba. Alhaƙu wal insafu. Wannan ku haska mana wannan hadisin mai namba 1000, afuwan 119, yake cewa an Hubshi ibn Junada qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul Ali minni wa ana minhu wa la yu'addi anni illa Ali. Allama Albani ya ce hasanun. Wannan Hubshi dan Junada yake cewa na ji uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ali yana da muƙamin minni, kuma ba wanda zai isar daga gare ni in ba Ali alaihi salam ba. Allama Albani ya ce isnadin wannan hadisin hasanun. Hasanun, kaga ba wani hadisi ne da yake da aibi ba a duniyar karatu ba. La, amma hanga Allama Albani hasanun. Malaman da suka yi ta'aliki, wani ba'alin malamai da suka yi ta'aliki akan Kitabu Sunna, shi ma da a nan gurin da suka zo suka ce wannan hadisin menene? Hasanun, ingantacce ne. So ba wani hadisi ba ne mai rauni ba, wanda bayan da za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba wanda zai isar da sako daga gare ni in ba Ali ba.
Sannan ya zo irin wannan saƙon da yake cewa ba wanda zai isar da shi in ba Ali ba, sannan ya sake zuwa ya ce ma mutane wanda yake nan ya isar ma da wanda baya nan. Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaukaka da ya irin wannan magana. Ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba wani mai hikima a duniyan nan da zai yi irin wannan magana. Ya zo ya ce ba zan saida ba wanda zai sai da kaya na sai wani. Sannan ya zo ya cikin mutane ya ce duk wanda ya ga an zo sayan kaya ya sayar min. Wannan wani abu ne da bai da ma'ana. Amma lokacin da ya ce ba wanda zai sayi da kaya na, sai ya zama kila yana nufin misali mu ce shadda in ba wani ba. Sai ya zo ya ce duk wanda aka zo sayan atamfa yana nan ya sayar. Wannan kaga ba karo. Kuma shi ne abin da ya dace da menene mai hankali. Balantana uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake a aqalul uqala ne, shine absaha man nataqa bidad. Amma wannan malamin saboda yana da alaka da Ali alaihi salam baya so ya tabbatar ma da Ali alaihi salam muqamin da ya wuce na khalifa Abubakar. Akwai buƙata ya ce la, ba wani abu ba ne, wani abu ne da kowa an ce ya isar kawai don manzon Allah ya ga dama yanzu ya karɓa ne shi ba. Me yasa ya ga dama? Saboda a jahiliya aka ake yi. Nan ajib garib waqi'an. A ina ya zo? Sunanu Ibn Majah, marubucin littafin Ibn Majah ne Abu Abdullah ne Muhammad ibn Yazid al-Qazwini, wafatinsa shekara ta 273, ta hakikin Muhammad Fuad Abdulbaki ne, a bugun Daru Ihya al-Kutub al-Arabiyya ne, tare da littafin akwai ta'alika ɗin Allama Albani a juzi'i na farko shafi na 40. Wannan dai ina nakalto littafai da suke shekaru 200 da wani abu. Wannan in ka zo Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal za ka tarar da shi, wanda yake ƙara nuna ma al'umma cewa a gurare ne mabambanta uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ko kuma la aƙalla za ka ce a wani guri ne a cikin mutane ya faɗi wannan saƙon. A cikin mutane ne ya zo yana so ya gaya ma mutane kusan akwai saƙo, akwai wani nau'in saƙo nawa da ba wanda zai isar da irin shi in ba Ali alaihi salam ba. Tunda kaga a hajjin bankwana ya ce wanda yake ga'ibu ya gaya ma shahidu, shahidu afon ya gaya ma ga'ibu, wanda yake nan ya gaya ma wanda baya nan, wanda ya je ya gaya ma wanda bai ji ba. Kuma a hajjin bankwanan yake cewa ba mai isar da sako a gurina, ba mai isar da sako na in ba Ali alaihi salam ba. Ku haska mana wannan hadisi din mai namba 17512, yake cewa wa kana qad shahida hajjatal wada ko hajjatal wada. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي مني وأنا منه ولا يؤدي عني إلا أنا أو علي. Ba wanda zai isar da saƙo ta iblagi, isar da saƙo ibtida'i na farko sai ni ko Ali. Wannan kaga ba yana maganar cewa wani nau'in saƙo ne. Kuma hajjin bankwanan ya ce shahidu ya gaya maka ibu. Wannan yana ishara da nuni da cewa wannan malamin ƙoƙarin ɗauke falalar Ali alaihi salam ko ƙarantar da falalar Ali alaihi salam ya rufe mishi ido. Wa illa in ya kalli asalin ruwayar zai ga cewa ya faɗa ba mai isar da shi sai ni ko wanda yake minni ne daga gare ni. Ba wai wani abu ba ne da ɗan shi'a suka zo suka ƙirƙira ba, lala, ku kanku kun ruwaita. Hadisan da na karanta a baya duka a littattafan sunna suka zo, waɗanda nake karanta yanzu ma a littattafan sunna ne. Musnad ɗin Ahmad ibn Hanbal ne, wanda Imam Ahmad ibn Hanbal 241, wanda kaga na faɗa. Ta haƙiƙin Sayyid Abul Ma'ati ne Annuri, bugun Daro a Alamul Kutub ne, Beirut, shekara ta bugu na farko shekara ta 1419, wanda daidai da 1998 miladiya. Littafi yana da juzu'i 6, juzu'i na 4, shafi na 165. Wannan ba wani abu ba ne da za a yi zo a ce wai a ɓoye yake, la wallahi a bayyane yake ga duk mutumin da ya tsaya ya girmama hankalin shi. Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ba za ka ɗaura maganar shi ba. Ko da muƙaddara mutane suna yin irin wannan maganar, yau ya zo ya ce ba wanda zai isar sai wani, gobe ya zo ya ce la, kowa ya isar da wanda ya ga dama. Wannan wani abu ne da ba za mu sawwara irin wannan daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko da muƙaddara a ɗabi'an mutane suna yin haka. A haska muna wannan hadisi ɗin mai namba 600 da 6510, yake cewa an Abdullahi ibn Amr qala kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam uridu hifzahu, fanahadni Quraish faqalu innaka taktubu kulla shay'in تسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا، فأمسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما خرج مني إلا حق. Sheikh Shu'aib al-Arnaut isnaduhu sahihun. Wannan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya rantse ma al'ummar musulmi cewa na rantse da wanda raina yake a hannun shi, ba abin da yake fitowa a bakina in ba daidai ba. La a lokacin jin daɗi zan faɗi abin da yake ba daidai ba, wala a lokacin fushi zan faɗi abin da yake ba daidai ba. Ni a koyaushe ina faɗin menene daidai, abin da ya dace da waƙi'u, ya dace da reality. Ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bakin shi matuƙar ya furta shi ya buɗa bakin shi, kada'an wahayi ne. Amma wancan malamin yake cewa in shi'a suna riya cewa wai Jibrilu ya zo ya gaya mishi. Ala gafarta malam, muƙaddara a asalin ruwayoyin bara'a ɗin ba cewa Jibrilu ya bashi labari, tattara hadisai ka gani. Ma yantiqu, ba abin da zai fito a bakin shi illa wahayi. Da ya zama ana yi min ishara da nuni da cewa lokaci ya kare, insha Allah subhanahu wa ta'ala sai mun haɗu a zama na gaba zan kammala bayanan da nake yi a kai. Saboda haka nake ce muku sai mun haɗu a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali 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 Ali.